A jihar Gombe an samu sabon haske na ci gaba. An samu shugaba ya mayar da hankali kan abin da jama'a za su amfana da shi kai tsaye. Ayyuka da dama na gudana, an samar da guraben aiki ga mutane da yawa. An kafa katafaren gandun masana'antu mai faɗin hekta 1,000 domin samar da aiki ga matasa da al'umma. Sabbin hanyoyi sun haɗa ƙauyuka, gonaki da kasuwanni cikin sauƙi. An samu shugaba da ya kasance yana sauraron jama'a, domin ci gaba yana da amfani ne idan kowa yana jin daɗinsa. A yanzu sabon jagora ya fito da manufar haɗin kai da ci gaba. Ya bayyana cewa ɗorewan ci gaba haƙƙi ne da ake bin jama'a. Ya shiga cikin mutane, yana gaisawa da su tare da neman amincewarsu. A ɓangaren gwamnati kuwa, ana ci gaba da tsara manufofin da za su tabbatar da ci gaba bai tsaya ba. An ci gaba da kulawa da al'adu da martaban jama'a. Babbar nasara ita ce yara sun fara samun damar yin manyan mafarkai fiye da da. Ko da dare ya yi, aiki ba zai tsaya ba. Haɗin kai tsakanin ma'aikata ya taimaka wajen ganin an kammala ayyuka yadda ya kamata. An kuma mayar da hankali kan lafiya, domin lafiyar jama'a na da muhimmanci. Daga wannan gari zuwa wancan, hanyoyi sun rage wahalan tafiya. An tsara makomar jihar cikin hikima, haɗin kai. Shirin Gombe Goes Green ya taimaka wajen ƙara kyautata muhalli da dasa bishiyoyi. A ɓangaren talakawa, tausayi ya bayyana cikin tsaro, sauƙin rayuwa da kwanciyar hankali. Kasuwanni sun ci gaba da bunƙasa saboda hanyoyi masu kyau da zaman lafiya. A ƙarshe, haɗin kai tsakanin shugabanni da jama'a shine ya sa jihar Gombe ke ci gaba. Yanzu lokaci ya yi da za mu kare nasarorin da aka samu, mu ci gaba da gina jihar mu tare.